Wa mutala'ati siyarihi sallallahu alaihi wasallam. A rinka karatun tarihin manzon Allah. Karatun tarihin manzon Allah ba sai a maulidi ba. Ya kamata ku gane wannan. Kuna yaudarar kanku ne. Babu wani abu maulidi a musulunci. Babu malami ƙwaya ɗaya da zai iya kawo maka ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Duk wanda ya ce an haifi Annabi ranar 12 ga watan Rabi'in al-Awwal ya tuba. Ƙarya yake, babu hadisi ko ƙwaya ɗaya akan haka. Ka je ko ina a duniya ka ce Muhammad Awwal Albani na Zariya shi ya faɗa. Babu hadisi ko ƙwaya ɗaya game da ranar da aka haifi Annabi, sai dai cewa Litinin ce. Wannan ne ya tabbata a hadisi, amma 12 ga Rabi'un al-Awwal wannan ƙarya ce, malaman kissa ne suka faɗe ta, babu ita a cikin hadisi. Duk inda zaka kawo ta ba hadisi ba ne. Don haka waɗanda ke binciken tarihi da suka zo sai suka yi ta saɓani, saboda sanda aka haifi Annabi ai ba wanda ya san zai zama abin da ya zama. Kuma iyayen shi da kakannin shi ba sa dating, ba sa sa ranar haihuwa, kamar yadda galibin Bahaushe yanzu sun ka same shi ɗan shekara 50 sai dai maka yanki faɗi. In ka ce baba yaushe aka haife ka, sai ce to sanda NEPU da NPC suka yi nan faɗa a anguwar nan tamu. To NEPU da NPC faɗa nawa suka yi? Eh, saboda Allah. Ko kuma sanda Sardauna ya zo ya wuce ta kwararan nan, to Sardauna sau nawa ya wuce ta nan? Eh, duk wannan ba kame kame ba ne? Da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba an rubuta ba. Litinin din ma mun san Litinin din ne saboda ya faɗi a hadisi. Me yasa kake azumi duk ran Litinin da Alhamis? Ya ce saboda ran Litinin aka haife ni. Hadisi ya tabbata haka, yana cikin sunan Musnad al-Imam Ahmad da Sahih Muslim. Shikenan. Amma 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, wallahi al-azim masu kissa ne kawai suka yi ta laliba laliban su. Dan hakan ka koma kana bincike sai ga wasu suka ce 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, wasu suka ce 19, wasu suka ce 17, wasu suka ce 21. Duk abin ya zama me? Ya zama kame kame, saboda babu wata shari'a da Allah ya shar'anta. Dan haka ku daina wahalar da kanku. Da tun kuna maulidin zaune ba ku taba kawo mana dalili ba, yanzu kun zo kun ce wai maulidin zagaye. Na zaune ma ba ku kawo dalili ba, balle na zagaye. Wani abu ne maulidin zagaye yanzu? Har yanzu kun kasa kawo hujja akan na me na zaune da ake yi. Na zaunen nan fa da ake yi da din yadda ake yin shi tarihin manzon Allah ma ake karanta. Amma ka'idar ibada in za ka yi da nufin neman lada sai kana da dalili, in baka da dalili ka batta. Domin malaman ilimin usul fiqi suka ce ƙofar ibada a rufe take, kada ka yi sai an ce ka yi. Shine kamar jarabawa ce a makaranta. Jarabawa in malamin ka bai maka setting ba, haka siddan zaka anso question ka kawo mishi. To jarabawa ba a yi ta sai an tambaye ka. Amma research fa, koyaushe ka yi research ka kai malamin ka zai duba maka. Saboda haka ƙofar ibada a rufe take, kar ka bauta Allah sai an ce ka yi. To in dai dan ibada kuke maulidi, wallahi alazim ku daina bata kanku lokaci, ba ibada bace. Shehu Dan Fodiyo ko a littafin shi Ihya'us Sunna ya faɗi. Amma yanzu an yi overtaking Shehu Dan Fodiyo ne, kowa abin da ya ga dama shi yake yi. Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba wai rana ɗaya ce a shekara ba. Kullum muna ƙaunar manzon Allah sallallahu, ƙaunar shi imani ce, kuma yin maulidi ba shine dalili akan ƙaunar shi ba. Karanta Ashifa, Ashifa cewa ye wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar ƙaunar manzon Allah ita ce bin sunnar shi. Sunna nawa kake bi? Baka bin sunna, baka ƙaunar manzon Allah. Amma dan ka tashi an sa maka ICD a ruwa ka kwana kana ihu kana cewa muna ƙaunar manzon Allah, kana bata kanka lokaci ne, kuma ka hana matan mutane bacci. Saboda haka jama'a, wallahi alazim ni mai nasiha ne gare ku. Ba hari na kawo muku ba, ba attack ba, ba cin mutunci ba. Duk malamin da ya ce maka maulidi, ka ce mishi ala gafarta malam, abin da muke so shine su Abubakar ne Siddiqu sun fi kowa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka buɗe ka karanta mana ina ne su Abubakar suka yi, ina su Umar, ina su Usman, a ina suka yi. Bana Mu Shehu Dahiru Bauchi duk ya hutashe mu, duk ya hutashe mu. An yi hira da shi a tasha ainihin Halifa da talbijin da rediyo live, DITV, Alheri Radio. Ga talabijin ana kallon shi, ga FM Alheri Radio. Aka ce mishi maulidi da ake, ce a'a, ai shi asalin maulidi kamar yadda ake birthday ne, haka mu ma muke yi. Muka ce shi kenan shehi, duka hutashe mu. Shehi ya hutashe mu. Ya ce ba aya bane, ba hadisi bane, yadda ake birthday haka. To birthday jama'a, su wane ne aka sani da birthday? Shikenan. Don haka ku daina bata lokacinku, a daina haɗa mu faɗa da ku ana cewa mu maƙiyan manzan Allah ne. Ina za mu ƙi manzan Allah? Tun da muka tsaya nan me muke faɗi? Hadisan manzan Allah. Muna son manzan Allah, kuma mun san kuna son manzan Allah, amma an kuskure muku hanya ne. Mu ba mu ce ba ku ƙaunar manzan Allah ba, kuna ƙauna, amma kuskure muku hanya aka yi. Kuma an yi haka ne don a haɗa mu faɗa da ku. Musulmin farko ba su yi rikici akan maulidi ba, don maulidin nan ba a fara shi ba sai bayan shekara 500 da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka karanta littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. Bayan shekara 500 da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka zo aka kawo shi da nufin addini. Bayan shekara 350 da tafiya Annabi Isa aka zo aka kawo Old and New Testament. Duk ba innovations bane, duk ba bidiyoyi bane. They have no place in the Islam. Ba su da gindin zama a cikin addinin Musulunci. An so a haddasar da fitina ne. Musulmi suna karanta Qur'ani ne, su karanta hadisi. In suka tashi sai su dubi duk abin da za su yi, sahabbai sun yi, sahabbai su suka fi kowa fahimta Alqur'ani, sahabbai su suka fi kowa fahimta hadisi, sahabbai su suka fi kowa ƙaunar manzon Allah. Ahlul Bait su Fatima, Sayyidina Ali ya taɓa kiran maulidi? Ku buɗe ku karanta mana, nabbi'una bi ilmin, ku faɗa mana amma da ilimi, ku kawo mana a littafi. Duk littafin da zaka faɗa a duniyar nan za mu iya gano inda yake a duniya ko ba mu da shi. So da haka kar mutum ya barazana ya ce wani littafi ne mujalladi ka ba, ya ce a'a, Qur'ani da ya fi shi girma ko? To mun karanta Qur'ani, don haka an gama. Duk wanda ba a karanta kanin shi ne. Dan haka kan wani ya cika da barazana, ai wani littafi ne mai mujalladi 70, sai ya ce a bai dai kai Qur'ani girma ba. Eh, to shikenan, faɗi sunan shi kuma kawo mana, buɗe mu gani. Kuma in ka buɗe mana, so muke mu ji ka ce manzon Allah ya yi ko sahabbai sun yi ko tabi'ai sun yi, saboda ya ce khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Wannan ita ce nasihar da nake wa dukkanin yan uwana musulmi, ban rage kowa ba. Ka je duk abin da za a ce maka, ka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya ce wa tafahumi kalamihi, sannan a rinka fahimtar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Qur'ani yake da hanyoyin da ake karanta shi a fahimce shi, haka hadisi fa. Bai yiwa kawai by merely kawai ka iya karatun Larabci kawai ka karanta hadisi ka fahimta, ba zai yiwu ba. Kuna jin zaka je ka samu professor na English ya zo ya fassara maka constitution? Dole sai an samu constitutional lawyer, sai an samu wanda ya karanta law, ya kware akan harkar constitution, shine zai iya karanta ya fassara maka, ba wanda yake jin Turanci ba. Dan menene hadisan manzon Allah ba za mu je mu takhassus akan su ba? Mu je mu.